Laifin Waye? Littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 14. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Kamal ya ce mun taɓa sauka a hotel ɗaya a Abuja. Kai bebin nan wallahi ta kashe maza. Zo ka ga inda manyan mutane suke rige-rigenta ta kula su, tana sha musu kamshi. Ko da yake ta kai ne har ma ta wuce, zan so sanin mai sa'an da ya aure ta, na san yana can yana kwasan gara wallahi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Idris ya ce mugun kwasan gara ma, ai babu shi babu baƙin ciki, don ko fuskanta da kyakkyawan suranta ya kalla zai manta cewa yana cikin damuwa. In ni ne na aure ta, Suleiman ne ya ɗauki kwaf ɗin gaban Idris da ke cike da giya ya kafa kai ba tare da ya sani ba. Bai ajiye ba sanda ya shanye tas. Ya buga kwaf ɗin a kan tebul tare da ɓata fuska don rashin daɗin abun. A hankali ya rumtse idanuwa ya sauke su akan kwalban small ST out stout ɗin da ke aka ajiye wa Kamal. Cikin zafin nama da ya suri ɗaya da ya gani a buɗe ya kafa kanshin. Nan ma sanda ya shanye kafin nan ya ajiye. Ya kafa kanshi a jikin tebul ɗin roba yana mayar da numfashi tare da jin warin giya na ɗaga mishi hankali. Ya dafe ƙirji idanuwan shi a rufe. Idris da Suleiman suka haɗa idanuwa cikin tsananin mamaki. Kamal ya ce, "Man, me ya samu mutumin nan ne da gani yana cikin tashin hankali fa?" Idris ya ce, "Wallahi ban sani ba. Kirana ya yi fa ya tambaye ni inda nake, ina na gaya mishi ya zo fa ya fara tambaya na akan zazzafa. Daga ganin yanayin shi yana da matsala wallahi." Kamal ya ce, "Gaskiya ban so ya sha a bar nan ba. Ni da nake wa kaina fatan in daina sha, sai shine natsatse da bai taɓa sha ba tun ƙuruciya sai yanzu da girman shi ga 'ya'ya, ban so haka ba gaskiya." Ya ja tsaki. Idris ya ce ƙyale shi ya sha zai samu sauƙi, tun zuwan shi na bashi ya ƙi sha. Goma ma ya sha mu yi yawa, an ce mutuwan yawa kaka ne. Kawai da ya saka mu a gaba ma yana mana wa'azi kullum ma bai san cewa jarabawa ba ne, mu ma ba da son mu ne muke yi ba. Sai wani dinga nunawa cewa shi na Allah ne. Ai sai na saka shi a hanya wallahi mu zama daidai. Shiru yayi dan maganin Suleiman na motsi, dama a hankali suke magana har da ma matsawa inda ba zai ji su ba. Suleiman ya kai mintuna 20 a wajen can ya ji kanshi ya fara juya mishi, ya fara ganin wasu haɗaɗɗun fararen tsuntsaye suna shawagi a cikin idanuwan shi. Can ya ga wani farin doki mai matuƙar kyau yana fly a sama ɗauke da mutum a baya. Sanda ma ya saka hannuwa ma ya murza idanuwan shi da kyau ya buɗe idanuwan ya rufe. Still dai dokin ya gani yana shawagi a cikin sararin samaniya, can ya keta zo ya dawo ƙasa. Can dokin ya matso kusa da shi sai ya gama ashe matar shi Radina ce akan dokin ɗauke da murmushi mai ƙayatarwa tana miƙa mishi hannu. Miƙa hannuwan shi yana ƙoƙarin kamo nata. A zahiri miƙa hannuwa yake yana ƙoƙarin tashi. Idris ya ce shege mutumina ya fara hawa network ba. Miƙewa ya ido a rufe yana miƙa hannayen shi duka biyu yana cewa kama ni, kama ni mu tafi mana. Ya buga kafan shi a jikin tebur ya tafi tangal-tangal zai faɗi, Kamal ya kama shi fuskan shi ba walwala. San ma bai so Suleiman ya fara shan giya ba, ya mayar da shi wajen zaman shi. Suleiman ya ce ka ƙyale ni in bita, ko ba ka gani za ta tafi ta bar ni ne, ka ƙyale ni in bita. Idris ya yi dariyar mugunta ya kuma cika mishi kwaf ya miƙa mishi. Ganin hankalin shi baya wajen ya kawo hannuwan shi ya damƙa mishi kwaf ɗin kafin nan ya taimaka mishi ya kai baki. Cikin magagi Suleiman ya kwankwaɗe ta tas. Idris ya mayar da kofin ya ije yana murmushin jin daɗi. Kamal ya ɓata rai ya ce ka ji tsoron Allah, abin da kake baya da kyau. Me amfanin ɗura masa giya fi sabilillahi? Idris ya ce a'a malam, kar ma ka min wani karatun ƙarya, kai da kake sha mutuwa kai ko baka san cewa ba kyau ba ne. Ka ji min zancen kawai, ni na kawo shi ko ni na bashi farko? A gaban ka fa ya ɗauka ya sha kwaf guda da kwalba. Ya ci gaba da girgiza jikin shi yana kurɓan giya cikin jin daɗi yana bin waƙar da aka saka a wajen. Suleiman yana wajen a kwance bacci ya fara ɗaukan shi. Idris ya kuma cika kwaf ɗin ya miƙa mishi. Ganin bai karɓa ba ya wuce da kwaf ɗin bakin shi yana ƙoƙarin bashi bayan ya ɗaga kanshi daga kan tebul ɗin. Cikin zafin nama Kamal ya buge kwaf ɗin ya faɗi a ƙasa. Giyan ya watse wa Suleiman a jiki har fuskansa. Idris ya miƙe a zuciye, Kamal ma haka nan suka fara hayaniya abunka da wajen mashaya ba wanda ya damu da su. Kamar za su kaure da dambe. Kamal ya ce ka dinga jin tsoron Allah, ashe kana zama da shi ne ba da zuciya ɗaya ba ne kenan.
Aikin banza, aikin wofi kawai, irin ka nema masu ɓata mutum, kun tsani kanin na kirki, kun fi son kowa ya zama ɗan iska irin ku. Idris ya ce, "See who is talking. In mutumin kirki na magana kamata ya yi ka ɓoye kanka a wajen. Kai fa 'yan iskan ma number 11 ne kake. Duk iskanci na a bayanka nake wallahi." Kamal bai bi ta kansa ba. Ya ɗaga Suleiman ya kama shi da kyau, don ma zuwa yanzu hankalin shi baya jikin shi. Ya kai shi cikin mota ya saka shi a baya, kafin nan ya laluɓe aljihun shi, ya ɗauko makulli, ya dawo mazaunin direba ya tada motan. Idris sai masifa yake cikin jin haushi, don ma ba haka ya so ba. Ya so a ce Suleiman ya yi tatul ne, bai san cewa kwakwalwan Suleiman ba shi da ƙwari ba, hakan ma a make yake. Radina tana zaune a tsakiyar gado ta zabga uban tagumi. Tagumi ta yi nisa cikin tunani wayan Zaitun ɗin ya shigo. A hankali ta kai hannuwa ta ɗauka ba tare da ta kalla ba, ta yi picking. "Assalamu alaikum," ta ji muryan Zaitun. Ba ta san dalili ba sai hawaye sharar suka fara farati daga idanuwanta. Zaitun ta ce, "Radina, kina ji na?" Radina ta ce, "True friend, ki taya ni da addu'a, ki min sadaka, ki sa mijinki ya je Islamiyya yara a yi min addu'a kuma ya ba ma yara sadaka." Gaban Zaitun yawo bugawa, da sauri ta miƙe daga kishin gidan da take, ta ce, "Friend, ya aka yi, me ya same ki?" Radina ta ce, "Ba abun da ya same ni tukunna, yana dai tun ƙaro ni ne, kuma ko menene shi ba zai zama mai kyau ba, da alama zai fi duk wanda ya faru a baya. Zaitun, na gaji wallahi na gaji," ta fashe da kuka. Zaitun ma kukan ta saka tana kuma ba ta haƙuri, ta ce, "Dan Allah ki daina kuka, za mu taya ki da addu'a, gobe zan tashi da azumi, ko ma menene Allah ya takaita, please calm down my friend, ko dai in zo ne?" Radina ta ce, "A'a, ba sai kin zo ba, dare yayi." Zaitun ta ce, "In Allah ya yarda gobe za ki ganni." Aka suka yi sallama, Radina ta share hawayenta tare da shafe cikinta da bata jin wani alaman akwai ɗan mutum a ciki. Bata amai ba tashin zuciya ba ita ba ita ba, ba da tashin zuciya ba, ba da amai ba, komai sai wani zazzaɓi da ke damunta duk dare. Lallabawa ta yi ta yi alwala tare da sallar magariba da isha'i. Zuwa lokacin zazzaɓin nata ya ƙara zafi. Akan dadduma ta kwanta tana rawan sanyi, ta rufe jikinta da hijabin jikinta. Hawayen azaba ne ke kwaranyo mata idanuwa. Hawayen na yana nan yana fita, ji take gaba ɗaya yanayinta babu daɗi. A haka ya dinga gangarawa kan dadduma da take kai, hawayen na zafin zazzaɓi ne tare da ƙunan zuciya. Bata san lokacin da ta ɗauka a hakan ba har bacci ya fara ɗibanta. Ta ji ƙaran buɗe ƙofa, bata yi yunƙurin tashi ba don tana tunanin Suleiman ne. Kamal ya shigo da shi ɗauke da sallama, ya ijiye shi kan kujera mai zaman mutum uku. Jin sallamar Radina ta fara ƙoƙarin miƙewa ta leƙa waye ne a wannan dare. Kusan ƙarfe 12 tana fita Kamal na ficewa ɗaki. Sai bayan shi ta gani. Ga kiɗin motan shi akan center table. Ganin shi a kwance kamar ma matacce ya sa ta bi wanda ya kawo shi da sauri, gabanta na faɗuwa, sai dai kafin ma ta fita ya fice daga gate ɗin. Ta dawo da kallonta wajen Suleiman da ya shame shame akan kujera. Ta ƙarasa wajen shi a tsorace ta hau taɓa shi. Kamar wani matacce ya dawo, fuskan shi ta kama ta juyo da shi inda take. Wani gyatsa mai ƙarfi na giya yayi sai a fuskanta. Da sauri ta sake shi tare da rufe baki da hanci, amma ina, ta makara, ya riga da ya shiga bakinta da hancinta. Jiri ne ya fara kwasanta, da gudu ta yi bayan gida da ke sitting room ɗin. Amai ta fara kwaranyawa babu ji ba gani, sannan ta amayar da duk abin da ke cikinta. Duk da haka kakarin aman take, sai dai babu komai a cikinta bare ta fitar. Tsananin azaba ta samu ma ta zauna ɗabas a ciki bayan gidan tana mayar da numfashi riƙe da cikinta da take jin kamar babu sauran kayan ciki a cikinta. Wani ƙaƙari ne ya kuma zuwa mata, ta yunƙura da ƙarfi tana ƙaƙarin amai amma babu abin da ya fito. Gaba ɗaya ta gama galabaita, ta jingine da jikin bango bayan gidan tana mayar da numfashi. Jin warin giya take a wuyanta yana mata ƙaiƙayi yana taso mata. Hakan ba ƙaramin takurawa rayuwanta yayi ba. Da ƙyar ta miƙe tana layi riƙe da bango har ta fito falo. Ko kallon shi bata yi ba don tsabagen takaici da haushin halin da yake son saka kanshi a banza da wofi. Ɗaki ta wuce ta zauna a bakin gado riƙe da kai. Ta fi awa a wajen tana jin raɗaɗi da ke cikin zuciyarta yana ƙara kuma ƙaruwa. Suleiman da giyan ya fara sakewa ya lallaɓa cikin Tafiyar layi ya buga ƙofan ɗakinta da iya ƙarfin shi sanda mata miƙe tsaye ba tare da ta shirya ba. Ganin shi ta yi yana nuna ta da yatsa kamar ana ture shi, ya ce, "Don ubanki, me kai ki club har ma suka san ki a can? Wato ke muguwar 'yar iska ce, babu club ɗin ma da fatin da ba kya zuwa ko? Yau sai na ci ubanki. Ba ni kika yaudara ba." Ya fara ƙoƙarin cire bel ɗin jikin shi yana nufota da layi da layi da yake yi. Da sauri ta haura kan gado tana neman wajen ɓoyewa. Tsoron shi da ta gama kokawa da zuciyanta har ma ta samu ta rage ne yanzu ya dawo ma har ma fiye da da. Hannun shi ya fara kaiwa yana ƙoƙarin kamo ta. "Ba za ki zo ba sai na hau wajen nan na kama ki na fasa miki kai ko?" Ya ɗora rabin ƙafan shi guda akan gado, ya ɗago ɗayan kenan zai hau, na saman ya zame ya faɗi a ƙasa tim. A nan inda ya faɗin ya kwanta, filar ya fara kwararo amai ba ji ba gani sanda ya yi da mugun yawa, ya sanda ya mai mugun yawa kafin nan bacci mai nauyi ya kama shi. Ganin haka Radina da warin giyan ya gama cika mata ciki ta sauko tana kuka ciki ciki ta yi waje ta bar mishi ɗaki. Kan kujera ta kwanta tana jin cikinta na hautsinewa, minti kaɗan sai ta shige bayan gida a guje ta yi ta ƙaƙarin amai ba za ta iya yin aman ba ko guda. Har ma ƙarfinta ya gama ƙarewa ta fito ta kwanta shame-shame a tsakiyar falo tana mayar da numfashin azaba. Ga zazzaɓi da har yanzu bai bar ta ba. Mafarki ta cewa Suleiman ɗin ya kullo ƙofa yana ta zane ta bayan ya ɗaure ta a jikin gado. Ihu take tana neman taimako, mai mata aiki tana laɓe tana kuka. Can ta fito da gudu ta je kiran Hajiya. Da sauri Hajiya ta iso ɗakin ta kama hanci tana shewa tana cewa, "Yawa dan albarka, ƙara mata. Sumar min da ita shegiyan yarinya jinin mayu. An ce ba a yin ki dole ne ki tattara ki tafi mana kin nace." Suleiman ya zage iya ƙarfin shi yana zabga mata bel ba ji ba gani. Can kan bel ɗin nan ya buga mata ido. Da sauri ta dafe idanuwanta ta saka ihu da ƙarfi dan ganin jini haɗe da ruwa na bin hannunta. "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun," ta faɗa a firgice ta miƙe dafe da ƙirji don jin bugawa da zuciyanta ke yi. Ta kai hannuwa don a idon tana shafawa tare da taɓa jikinta ta ji ba alaman duka. Ta zauna tana haɗa kai da gwiwa tana sauƙe numfashi. Tunani take yi, wani irin mafarki ne wannan? Ita ba gwanar mafarki ba gaskiya. Takan juma sosai bata yi ba, in ma ta yi zai zama na shiririta wanda ma ba za ta iya tunawa da shi ba in ta farka. Agogo ta kalla ƙarfe 3 na dare, ta miƙe ta ɗauro alwala cikin bayan gidan nan da ke sitting room ɗin. Ta tayar da sallah nafila raka'a 10 ta yi, ta zauna tana ta jero addu'o'i tana yi wa Allah Ubangiji kirari har ma ta ji sauƙi a zuciyarta. Ta ɗauki Alƙur'ani mai girma ta fara karanta kafin nan ta koma kan kafet ɗin ta ƙudundune. Ba ta samu daman yin bacci ba har aka kira sallan asalatu a kunnenta. Ta kuma ɗauro wani alwala ta yi raka'a tainil fajir ta yi sallan asuba tana zaune har gari ya fara wayewa. Suleiman ne ya fara motsi can ya buɗe idanuwan shi tar ya sauka kan aman da ke malale a ƙasa har ma ya fara bushewa. Tsamin aman ya bugi hancin shi da sauri ya watsake tare da miƙewa tsaye jiki na rawa, kallon jikin shi a hankali hankalinsa kuma a tashi. Take kwakwalwan shi ya fara tariyo mishi duk abin da ya faru tare da Idris. Ya zaro idanuwa yana dafa ƙirjin shi ya ce, "Na shiga uku, me na saka kaina a ciki?" Cikin jin kunyan mahalicin shi ya fice a ɗakin. Radina ya gani tana karatu idanuwanta ya kaɗa yayi jajir, ta yi wani zuru-zuru kamar wacce ma ta kwanta ciwo. Bai kuma kallon inda take ba ya wuce ɗaki, bayan gida ya faɗa ya dirje jikin shi kamar ma zai canza fata, ya ɗauro alwala kafin nan ya fito. Sallar magariba ya fara gabatarwa kafin nan ya ɗauro da isha'i. Ya kawo ya zo yana asuba. Ya jima yana addu'an neman gafaran Ubangiji kafin nan ya miƙe. Bayan da ya cire ya ɗaure a leda don ma yarwa zai yi. Ba abun da fi ƙyama kamar giya, wai shi ne yau ya sha giya duk a sanadiyar Radina. Gaskiya yarinyar nan tana mugun caza mishi ƙwaƙwalwa, so take ta kashe shi kafin hankalin ta ya kwanta. Ya ja tsaki yana ƙara jin haushinta a cikin zuciyar shi. Tana wajen yara suka fito da shirin makaranta suka gaishe ta tare da tambayanta abin da ke damunta. Yaran suna da kulawa sosai, ta shafa kansu tana jin mugun tausayinsu a cikin zuciyarta. ‘Ya'yanta ba ƙaramin tausaya mata suke ba. Suna tafiya makaranta ta miƙe da ƙyar, jikinta duk ya biya mata tsami, ga wani ciwon kai mai zafi da ke addabarta. Ɗakinta ta shiga tare da riƙe numfashinta, ta ɗauko boket da tsintsiya tare da abin kwashe shara ta fara kwashe uban aman nan da ke malale akan Kafet ɗin, zuciyarta na tashi. Wani irin tsamin da aman ke yi, ko wanda ma bashi da ciki ma ba zai iya ɗauka ba, bare ma mai ƙaramin ciki. Duk dauriyanta kasawa ta yi, da gudu ta wuce bayan gida saboda hautsinewa da cikinta ke yi, ta fara ƙaƙarin amai. Babu komai a cikinta ba tare da bare ma ta sa ran ma wani abu zai fito. Can wani amai green mai ɗaci ya fara zuwa, ƙaƙarin da take idanuwanta na fitar da hawaye azaba har ma ta samu ya lafa mata. Ta fito riƙe da ciki. Ba yanda ta iya a wajen aman ta koma ta ci gaba da aikin kwashewa. Ba halin ma ta saka aikinta don abun kunya ne a ce mijinta mashayin giya. Tana kwashewa tana hawaye. Yana tsaye a bakin ƙofa ya naɗe hannayen shi yana mata kallon tausayi. Ji yake kamar ma ya je ya rungume ta ya rarrashe ta, sai dai wani ɓari na zuciyan shi yana ƙara azazzala girman laifi da ta yi mishi. Yana kallon ta har ta gama kwashewa, ta fara ƙoƙarin cire kafet ɗin, da ƙyar ma ta naɗe shi. Da ya ga za ta juya ya bar wajen ɗauke da mugun tausayinta. Mai aikinta ta kira suka fitar da Chinese carpet ɗin suka kai gefe suka aje. Ta ce wa mai aikin nata, "In kina so ki wanke ki ɗauka." Yarinyar ta fara murna tana ta godiya. Suleiman yana zuwa wajen aiki bai kula Idris da Kamal ba, ya haɗe rai sai ka ce masu ne suka saka shi shan giya. Duk yadda Kamal ya so su zauna su yi magana ya ƙi yarda, bisa dole ya ƙyale shi ya kama sabgogin gaban shi. Da azahar Zaitun ta shigo gidan da sallama hankalinta a tashe. Radina da zaman ɗakin ya gagare ta duk da goge ɗakin da turare da aka fesa. Tana zaune a falo ta zabga uban tagumi tana tunanin rayuwa da ya tunƙaro ta, ba abun da ta saka a cikinta. Zaitun ta shigo ta ɗago kai ta zuba wa Zaitun tana tunanin irin zaman lafiya da kwanciyar hankali da Zaitun ke ciki. Ina ma a ce ita ce a wannan matsayi, komin talaucin mijinta, aida ta huta. Har Zaitun ta zauna a kusa da ita bata dawo daga tunani da take ciki ba. Sanda Zaitun ɗin ta dafa kafaɗunta ta sauke ajiyan zuciya tare da dawo da kallonta wajen Zaitun. Ta yi ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi suka gaisa. Zaitun ta ce, "Zo mu shiga ciki." Kamar Radina za ta ƙi, sai kawai dai ta basar suka wuce ciki don sun saba zama a cikin ne. Kan gado suka hau, cikin ikon Allah duk wani wari ya fice a ɗakin da ke windows ɗin a buɗe suke. Zaitun ta ƙare wa Radina kallo ta ga irin canzawa da ta yi lokaci guda ta ce, "Kin ci abinci?" Kai Radina ta girgiza mata ba tare da ta sake ce mata komai ba, ta miƙe zuwa kicin, ta buɗe firij ta ga pepper soup ɗin kayan ciki ta ciro ta. Microwaving ɗin shi ta haɗa tea mai kauri ta kai wa Radina. Sanda ma ta ci kaɗan duk da rashin daɗi da ya mata, ci take kamar ma mai cin magani. Zaitun ta ce, "My friend, ya aka yi?" Radina ta zuba wa Zaitun jimammun idanuwanta ta ce, "Friend, akwai babban matsala wanda ya fi na baya fa." Nan ta ba ta labarin abin da ya faru tun daga farko har dawowar da mijinta ya yi a buge. Ta ƙara shaida cewa, "Zaitun, wai yaushe zan huta? Da wanne zan ji ne? Saboda Allah wallahi na gaji, na gaji, ba na ganin kamar ma zan iya jurewa, haƙuri na ya riga da ya ƙare. Tun da na yi auren nan nake takurawa kaina dan ma dai kawai dai mu zauna lafiya, duk ƙoƙari na bana burge shi. Sai ya ƙaƙalo tashin hankali da za mu ji jiki dukkaninmu. Na fara tunanin zamantakewanmu. Ina ganin daga yanzu daga shi har Hajiya ba wanda zan kuma ɗagawa ƙafa. Na gaji wallahi Zaitun. Har yaushe ma da girma na da ‘'ya'yana zai dinga duka na kamar ma wata ‘'yar aikin shi? Wallahi na gaji." Hawayen da ya cika mata idanuwa ne ya fara tsiyaya. Zaitun da hankalinta ya kai ƙololuwan tashi ta rungumi ƙawarta ta ce, "Ba za a yi haka ba, ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri, komai yayi farko insha Allahu yana da ƙarshe. Ki bari ki ga gudun ruwan shi. Jiya kina gaya min zancen cikinki, ban san me yasa ba, sai ban yi murna ba, dan na so a ce kin jinkirta kaɗan ki ga kamun ludayin zaman naku ya zai kasance. Sai gashi ranar da kika san kina da ciki, ranar zancen zaman ku ya canza salo. Ki dage da addu'a, ni ma zan taya ki, mu bar wa Allah zaɓi, dan cikin naki ba sai ma mun ɗauki wani mataki ba, amma cikin shi zai zama zai mana cikin jikinki ba sai ma mun ɗauki wani mataki ba, amma cikin shi zai zama mana cikas. Let's keep on praying, friend." Daddaɗan maganganu dai Zaitun ta dinga mata har ma ta ji sauƙi a cikin zuciyanta, tana ta rarrashinta tamkar jaririya. Ta shiga kicin ta samu girki mai rai da lafiya suka ci tare suna taɓa hira duk a ƙoƙarin Zaitun na mantar da Radina. Ta koyi ƙoƙari don kafin yamma Radina ta sake Ta sake kamar ma ba abun da ke damunta. Dama Radina tana da saurin mantuwa da kuma ɗaukan ƙaddara. Da yamma kira ya shigo wayar Radina, suna zaune a tsakiyar gado suna hira, tana picking. Bayan sun gaisa ta ce, "Manaja, ya zancen admission ɗin nan?" Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin nan ta amsa, "Good, I'm happy to hear that. Wani course suka bata? I hope computer science ɗin ne ko?" "Ok to," ta faɗa bayan ta sara kaɗan. Ta ci gaba da magana, "Yanzu zan bayar a mata registration na shekara guda kawai. Ina ganin hakan zai fi daga wannan zancen." Sai ta miƙe ta ɗauko haɗaɗɗiyar laptop ɗinta ta buɗe waya. Ta buɗe. Waya na kunninta ta fara danne-danne tana girgiza kai tare da cewa ina ji," ko kuma ta ce "Okay." Can ta ce, "That's good, sun jima." Yana yi mata magana Zaitun ba ta jin ma me yake cewa, sai amsa ta. Ko ma menene dai, yanzu dai za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.